A cikin annabawan Allah, a wani annabi ne ya roƙi Allah ya bashi mulkin da ba za a ba wani a bayansa ba?
Assalamu alaikum. Akramukallahu, barka dai. To, malam yana tambaya, a cikin annabawan Allah wani annabi ne ya yi addu'a cewa Allah ya bashi mulki wanda a bayansa ba za a samu wani ya samu irin wannan mulkin ba? Gaskiya ne. A wannan shine Annabi Suleiman. Annabi Suleiman dan Annabi Dawud shine ya wannan addu'ar. Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma, akwai sura guda, Suratu Dawud ko Suratu Sad, wato sura Annabi Dawud. Annabi Dawuda shine mahaifin Annabi Suleiman, kuma Allah ya nassanta mana cewa wa warisa Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa dairi. Wato Annabi Suleiman shine ya gaji Annabi Dawud. Shi Annabi Suleiman sarki ne babba, kuma sannan annabi ne babba, sannan kuma mai mulki ne, mulkin kuma dan nagada ne, saboda Allah ne ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Ai shi gado ma yayi, gadar annabi, gadar babansa yayi, wato Annabi Dawud. To shine yayi wannan addu'a cewa rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Cewa Allah ya bashi wani irin mulki, Allah ya bashi wani irin mulki wadda a bayansa la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Saboda Allah ya ce Allah kai ne al-wahhab, kai ne mai badawa. Allah ka bani mulkin da ko a bayana ba za a samu wani irin wannan mulkin ba. Shikenan ko Allah ya amsa masa wannan addu'ar. Allah ya hore masa iska, fasakharna lahu riha ko tajri bi amrihi ruha'an haisu asaba. Allah ya hore masa iska, iska wannan da ake gani da ake shaka. Allah ya hore masa iska, zai bata umarni ta bi, zai hau kan iska shi da jama'arsa sai tafiya da mutane da aljanu duka su hau. Aljani duk taurin kansa, Allah ya hore Annabi Suleiman zai ba wa aljani umarni kuma dole ya bi. Aljani kuma in yi laifi, Annabi Suleiman zai iya sa su, zai iya musu hukunci, ya musu horo. Duka Allah ya hore masa wannan. Ko wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbih, kaji a cikin aljanu ma akwai wanda suke aiki tare da suke aiki a wajensa, amma da izinin Allah. Allah ne ya hore masa su. Annabi Suleiman annabi ne daga cikin annabawan Allah, ya cikin annabawa da suka yi mulki kamar Annabi Yusuf, kaga shi ma annabi ne kuma ya yi mulki. Kaga zaka ga yadda ake mulki. Allah ya ba su mulki da su zama misali na musamman ga masu mulki. Saboda haka mulki abu ne babba. Mulki sifa ce ta Allah. In kana karanta kisa Annabi Suleiman zaka ga irin abubuwa da yawa da Allah ya masa. Ka san masu mulki duk inda ne masu mulki suke suna da son abubuwan su ya zama abun su, komai nasu ya zama na musamman ne, ba irin na sauran mutane ba. Za ka ga masu mulki ko riga, tufafi haka za ka ga na masu mulki, za ka ga na musamman da ma ake musu a ko ina kuma a duniya. Za ka ga sifarsu ta musamman suke yi. To haka Annabi Suleiman za ka ga Allah ya masa abubuwa na musamman wadda ba duk sauran mutane ba, kuma a cikin annabawan ma ba kowa Allah ya wa irin wannan baiwar ba. Annabi Suleiman Allah ya bashi baiwar iya jin saututtuka na halittu daban-daban, iya magana da tsuntsaye, tsuntsu zai yi magana ya ji, ya magana da shi ya fahimce shi. Kaman kaga Allah ya bamu labarin kisasa da alhuda-huda ko yadda suka yi ta magana da sauransu. Baiwa ce Allah ya ta masa ka abubuwa daban-daban. Annabi Suleiman babban annabi ne, babba ne a cikin annabawan Allah. To haka Allah ya masa baiwa sosai sosai. Kuma gado ya a gurin mahaifinsa. Saboda haka to da wannan malamai suke cewa mutum zai addu'a, in ka zo za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah abin da kake so kuma zuciyarka a sake, irin yadda Annabi Suleiman kaga yi. In ka karanta wannan addu'ar da yayi akwai abubuwa kaga yace rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yana cewa Allah ka bani mulki wanda a bayana ba za a samu wani irin wannan mulkin ba. Allah kai ne al-wahhab. To da wannan in zaka tashi roƙon Allah kawai ka roƙe shi kai tsaye da yaƙini kawai cewa Allah zai baka. Sai Allah ya yi mutum. A kisar Annabi Suleiman ta maimaitu da yawa a cikin surori daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Kisa ce mai tsawo sosai. Allah da ya albarkacinsa, sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma sau 17. Shine Yazzin ko ya ta ɗauki 10, Zaira ta ɗauki 7, sai a ce Yazzin. Yana farawa inda Allah ke faɗa wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman. Anan suke farawa, suna kuma karewa inda Allah yake faɗa wa laqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi da sanan su ma'ana. Anan suke karewa cikin suratu Dawud. Labarin sa yana da tsawo sosai a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ba mu albarkacin su, Allah kuma ya saka wa malamu da iyayenmu da alkhairi. Allah ya haɗa mu da su duka gidan aljanna. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.